Sai dai kawai wani lokacin a wani location ɗin za ka ga an fi karrama ka bisa wani location ɗin. Amma ni a tsari na shine duk aikin da zan fita na fim, to ina son shi kuma ina kyautata masa zaton cewa zan ji daɗi a aikin, ko da kuma ji daɗin ba, saboda na san sana'a ce. Saboda wata ran za ka ji daɗi, wata ran ba ka ji daɗi. Amma da aikin da nake, kowane irin gaskiya yana jin daɗin sa.
Izzar So yanzu shine kan gaba a web series, me sirri?
To, sirrin Izzar So daga Allah ne, ba daga mu bane ba, ba daga iyayenmu bane ba, daga basirar mu bane ba, ba kuma mu kowa bane ba. Lokacin da muka yi shi ma muka fara ɗaukar sa, ba mu san zai kai haka ba. Allah cikin ikonsa ya karɓi abin ya mai da shi haka. Saboda haka Izzar So, ni kaina ina masa kirari da Izzar So ikon Allah.
An ce wai Izzar So in ba kai ne kai shi ba, duk Kannywood ba wanda zai Izzar So, saboda ana jin ayoyin Alkur'ani da hadisi.
Eh to, wannan ba zan iya cewa eh ba, ba zan iya cewa a ba, saboda ai ka san nasibi ne. Ba zan iya cewa ni kaɗai zan iya Izzar So ba, ko kuma zan iya cewa wani ba zai iya yi ba, saboda abu ne wanda ni kaina na ga maka na yi shi ne bisa gwaji, kuma Allah ya karɓa abin. Shi sa mu kuma muka riƙe da ni da darakto na, muka ci gaba da riƙewa, muka ci gaba da yi.
Akwai fina-finan da ka fito da sunaye masu ƙarfi, amma yanzu an fi danganta ka da Umar Hashim.
Eh, haka ne. Ka san da abin da ya suna ko kuma duk abin da yake maɗaukaki, dole za a fi jin shi a duniya. Shi abin da ya sa mutane suka koma ce mun Umar Hashim, saboda rawar da na taka a cikin wannan fim ɗin da Izzar So, kuma Allah ya ɗaukaki fim ɗin, shi ya sa na koma Umar Hashim. Saboda ko a da idan aka ringa kiran mutum da sunan da ya fito a cikin fim, to za ka samu fim ɗin ya yi hit, ma'ana ya yi suna ko kuma ya yi shura, ana son fim ɗin a wancan lokacin. To dama taken fim ne wannan, in dai kaga an kira ka da sunan fim ko kuma da sunan da ka fito a cikin fim, to wannan fim ɗin ya yi suna ne fiye da yadda baka tunani, shi za a kira ka. Dalilin da ya sa kenan na zama Umar Hashim.
Akwai alaƙa ɓoyayya tsakaninka da